أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وقرة أعيننا سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce fakhtalafal ahzabu min bainihim. An gama magana akan haihuwar Annabi Isa da yanda ta zo da kasancewarsa ba Allah ba ne ba, haihuwarsa aka yi, annabi ne na Allah wanda har Allah ya bashi iko ya magana yana cikin zanin goyo. To fakhtalafal ahzabu, sai kungiyoyi na jama'u jama'u suka yi saɓani akan Annabi Isa, suka yi saɓani min bainihim. Min din ta iya zama ibtida'iyya ce, ya zama cewa a tsakanin su tu nasara a cikin su ne duk ƙungiyoyin gaba ɗaya suke wanda aka yi saɓanin. An samu sun kasu kusan kashi huɗu. Akwai waɗanda suka tafi kan cewa Annabi Isa Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne, manzan Allah ne, kamar waɗanda suke hawariyawa kenan, waɗanda tun asali da Annabi Musa ya ce, Annabi Isa ya ce man ansariya ila Allah, qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Waɗannan sun tafi akan cewa Annabi Isa Abdullahi wa rasuluhu. Wannan kenan. Akwai kashi na biyu, Banu Isra'ila wanda suke nasuriyin, mutanen Nasura, su kuma wannan ɓangaren ƙungiyar su kuma suka ce Annabi Isa ibnullahi, shi ɗan Allah ne. Kaji wannan kashin? Sai kuma Yaƙubiya, Masihiyya Yaƙubiya, su kuma suka tafi kan Annabi Isa huwallahu, shi ne Allah. Amma aka ce atu ba haihuwarsa aka yi baka ce a ai hululi ne, daga bayan Allah ya zo ya shiga jikinsa. Sai kuma waɗanda suke malkaniya, su kuma kashi na uku ko na huɗu kenan, su kuma suka ce a salisu salasa, su ne masu salisu salasa, Catholic kenan, su ne kiristoci Catholic, su ne masu wannan aƙida cewa a Allah ɗayan uku, shi Allah, Annabi Isa Allah, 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 mahaifiyarsa Allah, ko kuma Ruhul Qudus Allah. Waɗannan su ne na uku. To fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, sai waɗannan ƙungiyoyi suka yi saɓani akan Annabi Isa waye shi, min bainihim, a tsakaninsu. Sai Allah ce fawailul lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim. Fawailun, azaba ta tabbata lil ladina kafaru, saboda Qur'ani ya hango masu cewa Abdullahi wa rasuluhu wa rasulihi. Da ba dan haka ba sai a ce fawailul lahum kawai, azaba ta tabbata gare su da su duka waɗannan ba su dace ba. A ai ɗaya ya dace, wanda suka ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ai ya dace. To fawailul lil ladzina kafaru, wanda su ne jama'un guda uku kenan, da wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne, da wanda suka ce Annabi Isa Allah ne, da wanda suka ce Annabi Isa ɗayan ukun Allah ne, dukkaninsu waɗannan kafirai ne, sun kafirta. Ba haka Annabi Isa yake ba. Annabi Isa bawan Allah ne, annabin Allah ne. To azaba ta tabbata min mashhadi yawmin azim, daga halartar wata rana, ita ce ranar alkiyama. Allah ma da kansa yana ce mata azim, shi ku gashi azimun ne. Lalle ya kamata ranar alkiyama a ga azamar ta kuwa.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Asmi' bihim wa absir, waɗannan guda biyu, kalmomin guda biyu, lafazinsu umarni ne, amma ma'anarsu ma'anan mari ce. Shi yasa ake ɗaukar su a ta'ajjubi kenan. Idan mai magana ya ce asmi, to in ba Allah ba ne mai maganar, to shi yana mamaki kenan abin da zai faɗa, cewa kamar abin da zai faɗa ya bashi mamaki. In ya ce absir, abin da ya gani ya bashi mamaki a ganin. Amma in mai magana ba Allah ba ne, dan Allah ba abin da yake bashi mamaki, ba abin da bai sani ba. Abin da ake kira ban mamaki, wani abin da ya yi maka ba zata, baka san haka yake ba, sai ka gan shi a haka. To Allah ko ai ba haka ba ne ba. To shi yasa sai ake ɗaukar wannan kalmar a matsayin ta'ajjubi.
Kai ya kai mai saurare ko mai sauraron wannan maganar, asmi' bihim, mamakin waɗannan mutanen ranar lahira yau ma ya tunana, in ji Allah, ran da za su zo mana, mamaki da irin kaifin jinsu, mamaki da irin kaifin ganinsu. A nan Allah ya ce annabi faɗa musu, sun ce ba mu ji ba, ba mu yadda, mun ji ko mun ji ba mu yadda ba, ko ba za mu ji ba ma, ko ba mu jin ba ma. Allah ya nuna wa annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu daban wanda zai yi dan su yadda. Annabin yayi sun gani, yo ya kai a ce wata na sama ya sako ƙasa, ikita rabati sa'at in shaqal qamar, ya tsage din annabi kuma shi yasa aka tsaga shi. To ya kai haka, amma da haka suka ce sihirun musami. Kaga ai sun gani sun ki gani, sun ji sun ki ji. Sai Allah yake cewa ya annabin Allah rabu da su, asmi' bihim, mamakin ka da irin rana yau ma ya tuna ranar da za su zo mana, irin jinsu daga sun ji za su ce to a ranar alkiyama. Wa absir, duk abin da suka gani za su ce haka yake, mun yi imani. A ina ba haka suke cewa ba, rabbir ji'un, Allah a dawo da mu, la'alli a'malu salihan. Kafiri ke cewa wataƙila in an dawo zan aika aiki na gari, a nan na yi. Rabbana sirif anna al'azaba inna mu'minuna. Allah azaban nan ga ta mun ganta kirikiri, a juyar da ita, wallahi mun yi imani, inna mu'minuna. Har Allah suke sa taukidi. To kaga ai mamakin irin ganin su ranar alkiyama, amma a nan sun ki gani kuma an gaya musu sun ki ji. Shine Allah yake cewa annabi rabu da su, yau ma ya tuna na ranar da za su zo gaban mu, to asmi wa absir bihim, mamakin irin ji da za su yi, sun kasa kunne abin da duk aka faɗa jira suke sai sun yadda. To kuma a ranar ba yadda, sai yadda ka baro ta a baya. Ai haka yake, ai duk wanda ya ga abu sannan ya ce na yadda, to a wannan abu shi ba imani ba ne, yaƙini ne. Sannan ba za a ga Allah ba, ai Allah da ba a gaishe ba a nan kace ka yadda, shine imani. Amma aka je can kowa ya ga Allah sai ya yadda. Ya za a yi? Lakin zalimuna al-yawma, Allah ya ce kaga azzalimai a yau a ranar duniya fi dalalin mubin, suna cikin bata bayyananne, saboda sun kurmice da gangan, sun ƙi jin gaskiya, sun makance da gangan, sun ƙi ganin gaskiya. Rasuluna ta nuna musu suka ƙi ji. To mamakin ran da za su zo gaban mu, kaga irin jin su ya rasulullahi, kaga irin kaifin ganin su a rannan. To mu a nan alhamdulillah mun ji mun bi. To
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Wa anzirhum khawwifuhum ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka tsoratar da ahlu makkata, ba ma ahlu makkata ba, kowa da kowa ya tsorata da wannan abin da za a faɗa. Allah ya ce ba komai nake tsoratar da nake cewa ka tsoratar da su ba, shine yawmal hasarati, ranar nadama, ranar da kafiri da bai imani ba zai nadama. Shine tun a nan duniya kuwa, tun a nan duniya yayin da aka walai aka cire hijabi, to dan adam zai ga kansa shi waye, kuma ya ga inda yake dosa ina ne. To a ranar nadama ce, ranar zai tuna duk abin da ake gaya masa ne ya imani da ya ƙi, ranar zai tuna shi. Kuma yawmal hasarati, ranar asara ce, ranar nadama ce kuma ga muminin ma da ya aikata kyakkyawa a wannan ranar lokacin da ya zo mutuwa, ranar nadamarsa ce, dan zai yi nadamar ina ma ya ƙara akan abin da ya shi ma nadama ce. Ina ma da ka zauna hira kawai ka mai da dandalin hira, a zauna a kwashi awoyi ba abin da ake, ba zikiri ba salati ba sallah, sai hira. To rannan sai an hasko ma dukkan hango walai ka ga wannan, kai nadamar imani ma wannan zaman zikiri kake ko salati kake ko kuma sallah kake ko kuma wani aikin lada kake yi, duk ya tafi abin za ka shekara 60 70, in an tattaro lokacin da ka bauta wa Allah kai munajati da Allah, dan lokacin kaɗan ne, sauran duka ya tafi haba an mansura. Ba za a yi nadama ba, ko mumin ne zai nadama wannan ayyuka. Allah ya ce iz qudiyal amru, wannan fa nadamar za ta zama iz qudiyal amru, lokacin da aka gama komai. Qudiyal amru kenan, an gama komai, dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta. Qudiyal amru kenan, ba wata magana, an gama, ita mutuwa ma an yanka ta. Eh, ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim haka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana cewa idan dan aljanna ya shiga aljanna, dan wuta ya shiga wuta, Sai a zo da mutuwa a surar rago, a ɗaga ta tsakanin aljanna da wuta, a ce ‘yan aljanna su ɗaga su gani, sai kun gane wannan, mun gane ta, mutuwa ce, ai kowa ya ganta dama. ‘Yan wuta su ɗago, kun gane wannan, sai mutuwa ce, to za a yanka ta yanzu, sai a yanka ta ta mutu. Sai a ce to ku ‘yan wuta khuludun bila mautin, dawama ta same ku ba mutuwa, kun ga ta mutu ma ita mutuwa. Kuma ‘yan aljanna khuludun bila mautin, ku dawwama ba mutuwa, shikenan an gama. To kaga ɗan aljanna sai rannan ai sai fati, ai sai murna mana, shikenan sun san an kashe mai kashe su. ‘Yan wuta kuma baran nan sai ruri, Allah ya kiyashe mu, shikenan. Amma ba mala'ika mutuwa za a yanka ba, ya kamata a gane. An ka ce an yanka mutuwa, kowa sai ya ɗauka to ai shi mala'ikan mutuwa shine mutuwa. A'a, mutuwa daban, mala'ikan mutuwa daban. Baka ji kai ma irafa kai ba, sai ka ce mala'ikan, a to kaga ba shine mutuwa ba, shi dai mala'ikanta ne, mala'ikan da yake ɗauke da ita ne ko yake tare da ita. Shi yasa ma wasu suke wannan hadisin suke kamar ganin cewa to ya aka to ita mutuwa jiki ce da za a ya, Ibn Qayyim ya ba da amsa na wannan cewa ai tunda dai annabi ne ya faɗa, kuma hadisin Bukhari da Muslim yake wannan hadisin. Haka ita mutuwa ko ba jiki bace, za a mai da ita jiki a sannan. Kamar yadda ake cewa ayyuka na gare da kake ba jiki ba ne, amma ranar alkiyama za a mai da su jiki, to dan a auna su ko to haka da haka ita ma mutuwa za a mai ita jiki. Amma shi mala'ika mutuwa yana shi ma ba zai mutu ba, wai ba zai mutu ba, amma shi dai nan mutuwa za a yanka. Domin Ibn al-Juzi ya kawo hadisi ko da yake ra'ifi ne, shi kuma yanda tsarin yanda mala'iku za su mutu. Lokacin da Israfilu idan ya busa, sai ya zama duk wanda yake ban ƙasa wannan busar ta kashe shi, sai ta tafi har sama, a kashe na sama, sai a karɓo ran na saman, mala'ikun sama ta bakwai sai su fara tafiya, sai a tafi wajen mala'ikun da suke ɗauki al'arshi a ɗauke su su mutu, a je karabiyun su mutu, su kaza su mutu, nau'o'in na mala'iku kala-kala duka su mutu, sai ya rage sauran mala'ika huɗu, da Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu. Sai Allah ya ce ya malakal mauti, ya ce na'am, ya ce wa ya rage? Ya ce sai bawanka Jibrilu, ya lissafa su da Mika'ilu da Israfilu, sai kuma ɗan raunan bawan nan naka malakul mauti. Ya san tafiya ta taho shi ma. Sai ya ce a je a ɗauko ran Jibrilu. Mala'ikan mutuwa ya je ya samu Jibrilu yana sallah, ya ce miskin baka san lokacinka ya yi ba, ya kama shi ya matsa shi ya mutu, ya ɗauke ransa. Ya dawo, Allah ya ce mala'ikan mutuwa, ya ce na mace saurawa, ya ce saura Israfilu da Mika'ilu da kuma ɗan bawan ka dai rauna. Ya ce aje a ɗauko ran Israfilu, shi mai busa ƙahon, aje a ɗauko shi, a tafi wurinsa, a je a ɗauko shi, an ce girmansa ya kai wani irin girma, a ɗauko shi. Idan aka ɗauki ransa ya faɗi, an ce da sauran mutanen duniya wannan faɗuwa ta sai ta girgiza su, ya tafi. A tambaye shi mala'ika mutuwa ya saurawa, ice daga mala'ika Mika'ilu sai kuma dai wannan bawan naka rauna ƙasƙantacce, ice a ɗauko Mika'ilu. A tafi wajen Mika'ilu shi ma a ɗauko ransa. Allah ya ce saurawa, ya ce ya Ubangiji wa Allah kirari, ya ce saura bawan naka rauna kaskantacce. Yayi ya ce ya mala'ika mutuwa, na riga na shaidar wa kaina kowa sai ya mutu banda ni. Ka tafi tsakanin aljanna da wuta, ka je ka mutu. Ya tafi ya je, Allah shi ya san yadda zai ɗauki ransa. Ya mutu, a ce ya wata ƙara duk duniya da za ana jin wannan ƙarar da za a ji da sauran wani da sai ya mutu da wannan ƙarar. Saboda shi ma zafin mutuwa. In ya ɗauka sai Allah ya kira da ya ce saurawa limanil mulkul yau, A samu wanda zai ce ma naka ne babu, sai shi da kansa zai ce lillahi alwahidul qahhar. Shikenan lamar ya tafi. To iz qudiya al-amr. Wannan hadisin Ibn al-Juzi ya fitar da shi cikin wani littafin sa Bustanul Wa'izina, amma yana da rauni hadisin. Abin da yasa aka kawo dan ba na halal ba ne ba na haram ba ne, ana iya wa'azi da wannan inji wasu malamai. To
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Inna nahanu, haƙiƙa mu inji Allah, narisul arda, mu za mu gaje ƙasa wa man alaiha da wanda yake ban ƙasa ɗin. To ai duk wanda yake baya, idan wani ya mutu ai sai wani ya gaji wani, shi wanda yake nan ba sai ya gaji wanda baya nan ba. Shi ma wannan in ya mutu wanda baya nan na baya yake nan wanda ya ba sai ya gaje shi ba. To wani ya mutu wani ya gaji wani, wani ya mutu wani ya gaji wani, wani ya mutu ba mai gado sai wa. Inna nahnu narsul arda kenan. Kowa wanda zai gado baya nan sai kuma mu, to mun gaje ƙasa kenan gaba ɗaya. Wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Haka idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin. Lokacin da aka gama komai al'amari aka kammala shi, mai azaba yana cikin azaba, mai jin daɗi yana cikin jin daɗi. Wa hum fi ghaflatin, ka gaya musu wannan ranar ya rasulullahi, alhalin gashi mutane suna cikin gaflatin, rafkana daga wannan ranar. Gashi yanzu ana gaya mana kuma haka za a yi, amma muna rafkane kamar ba hakan za a yi ba, kuma hakan za a yi. Domin wanda ya yadda haka za a yi, sulukinsa da tafiyarsa zuwa ga Allah sai ta zama ba haka ba. To in ko ya zama kuma baka yi irin sulukin na wanda zai ga hakan ba ne, ai kaga kana cikin gafala din kenan. Allah kiyashe mu da wannan gafala. Ita kuma wannan gafala din wato rafkanar hawa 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 ce. Wanda yake kurtu na musulmi, wanda dai shi ya shaida Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, yana yin abubuwansa na ibada da aka kallafa masa yanda ya same su, kuma yana yin barnarsa duk yanda ya same ta, ai dai bai zama kafiri ba. Ai wannan yana cikin gafala. To kaje wannan gafalalle na ƙarshe kenan a cikin wannan gafalalle ke na ƙarshe shine kafiri ai dama, wanda ma bai yarda da Allah ba, ya gafala daga addini. To mai bin sa shine wannan, wanda yake gaba da wannan shine wanda yayi imani da Allah kuma yana kan bin dokokin Allah daidai gwargwado sosai, sai abin da ya iya kubuce masa. To wannan ma akwai gafalarsa. Wanda kuma yake gaba da wannan shi ma yana nan wanda ya yi imani da Allah, kuma shi a in ka auna gafalarsa da rashin gafalarsa kamar babu gafalan ma, amma shi ma akwai tasa gafala. Har a zo a zo a zo, domin akwai gafalatul salihina, salihan bayin Allah ne gafalarsu akwai ta. Akwai gafalatul auliya'i, waliyan Allah ne amma akwai gafala irin tasu. Su ba magana sabo da wasu tsaya su kalli wani ba wannan suke ba, a cikin bin Allah da kallon Allah da tafiya zuwa ga Allah sun dan takaita, wasu suna gaban su. Abin da ya kamata su ya kamata ya fi haka. Ba sa gane sun gafala sai sanda suka taka matsayi game da inda suke, sai su gane da can a gafala suke kenan, da sun nemi wannan matsayin. To da aka gafala kowa da irin tasa. To baka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yake ce innahu la yuganu fi qalbi fa astaghfirullah akthara min 70 marra. Ana wani rufi a zuciyata sai in dinga istighfari sama da 70. Wani irin rufi ne wannan? Ai shi a inda aka yi rufin dama ba ma wanda yake kusa da wannan wurin. A irin tafi koyaya ya tsaya wani abu daban, ko me yake a cikin Allah yake yin sa, amma yana wani abun kuma daban bayan wannan. To duk yayin da ya samu yankewa ko kuma tsayawa yin wata ibadar akan wata ibadar da ita wannan ita ya fi so ko ita tafi tafiya, to sai a ɗauki wannan rufi ne. Allahu a'lamu dai gainu ɗin irin wannan na annabin. Ala ayi halin dai a gane gafala hawa hawa ce, kala kala ce. Duk inda ka kai to akwai irin gafalar da take gaban ka wadda ka yi ta, sai ka faɗa ka kanta. To inna nahnu narisul arda, Allah ya ce haƙiƙa mu ne za mu gaje ƙasa wa man alaiha, da wanda yake ban ƙasan gaba ɗaya.
Ƙasar an girgije ta, ginin babu, dukiyar babu, wanda zai mallaki dukiyar babu, sai dai wanda ya mallaki waɗanda suka mallaka da shine Allah. Wa man alaiha wa ilaina yurja'una. To idan duk mutane sun tafi, sun tafi wajen wa? Allah ce wajen mu za su dawo kuma, dama daga nan suke. To.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Wadhkur, ya annabin Allah, ka ambaci Annabi Ibrahim fil kitabi, cikin wannan littafi naka Alqur'ani. Innahu, haqiqa Annabi Ibrahim ya tabbata ya kasance siddiqa, mai yawan gaskiya ne, ba mai gaskiya ba. Siddiqan mubalaga ce, siga ce ta mubalaga wurin gaskiya. Sai wanda ya kai matuƙa wurin gaskiya sannan yake zama siddiqi. To matuƙa wurin gaskiya a wurin wa? Dan ka zama mai gaskiya a wurin mutane duk yanda kake, to ka zama gasgatacce mai gaskiya a wurin Allah shine siddiƙanci, ba a wurin jama'a ba ko a wurin gidanka ba. A'a, ka zama a wurin Allah siddiqu. A nan wasa shi da Allah yake yi, siddiqu ne a wurin Allah, wato ya kai matuƙa wurin gaskiya. Sai wanda ya taka wannan matsayin ake kira da wannan. In bai kai ba sai ya zama sadiku ko saduku. Domin akwai bambanci tsakanin sidiku da sadiku da saduku da siddiku. Kowanne da bambanci. Sidiku gaskiya kenan kawai. Me gaskiya? Shine faɗar abu a same shi kamar yadda ka faɗa filwaki. In ya fito, in ka ce ja ne, in an ji a same shi ja. In ka ce baki na ji a same shi baki. Gaskiya kenan. To waye sadiku? Shi kuma wanda aikinsa da bakinsa ɗaya ne, in ya faɗi abu a aikinsa ma haka za ka gan shi. Wannan sadiku kenan. Saduku fa shi kuma shine wanda da aikin nasa da bakin nasa haka za ka same shi in ya faɗi magana, kuma haka yake a dawwame ba saɓawa. Yau haka yake, gobe haka yake, jibi haka yake, gata haka yake. Saduku kenan. To shi ko sadiku ka iya samun sa ya canza, yau din eh haka yake, amma gobe bai zama haka ba. To ya zama sadiku ba saduku ba. Wanda ya dawwama haka, dan saduku fa'uli ne, siga ce ta mubalaga shi ma a cikin aikin. Haka kullun shi saduku haka yake. To siddiqu fa shi kuma shine wanda bayan da bakin nasa da aikinsa sun zama daidai, bayan a dawwama haka yake, to a cikin siddiƙanci, a cikin gasgatar tasa akwai wata kamala ta imani wanda take ba a magana kawai take ba, a tsakanin ruhinsa da wanda kuma yake ganin ruhinsa take. Shine siddiqu. Wannan shine Ibrahim kenan, Ibrahim. Kuma an ci akwai waɗanda suke sun hau kan siddiƙancin bayan shi a cikin al'umma annabi Muhammad. Abubakar yana ciki, siddiqu Abubakar haka ake ce masa ba. Haka nan Maryam tana ciki, wa ummuhu siddiqatu tana ciki, Fatima tana ciki, siddiqa ce. To waɗannan su ne maratibu ne, martabobi ne. Akwai sadiku, akwai saduku, akwai siddiqu. A ciki wanne kake? Mutane ma ƙoƙari ake mutum ya zama sadiku din ma. To ai sadiqun ma yanzu ya take a wurin mutane? Ai sai dai kawai hamdala, alhamdulillah kawai. Amma lokaci yayi wanda zai zama cewa wato abu yana da wahala ka samu mutum wato a tsaye yake, ko za a mutu kan wannan abin da ya faɗa haka zai zama, ba zai kauce ba. To ai kaga sadiku kenan. Amma iri a kasuwa gaskiya ta kauce, a mu'amala gaskiya ta kauce, maslaha ta shigo cewa in an yi gaskiya to da maslaha cikin gaskiyar, in a cikin wannan ta yake to so za a bar gaskiyar a yi abin da ba gaskiyar ba. To bare kuma a ce abin da to rashin gaskiya yana so ya faɗo kuma cikin malamai ma. Kasuwa dama ruwan dare, a mu'amala ma haka. To a cikin ma ilimi din ana nema a shigo da wannan, wannan ma yana nema ya shigo. Domin idan maslaha ta shigo a cikin lamari, lamari ya ɓaci. Siddiƙan Annabi Ibrahim siddiƙi ne shi, kuma annabi ne shi. Kaji ba, akan samu siddiƙi ba annabi ba, amma duk annabi kuma siddiƙi ne mana. Amma ba duk siddiƙi ba ne annabi, tun daga Abubakar ba annabi ba ne, Fatima ba annabiya bace ba, Maryam ba annabiya bace, amma siddiƙai ne kuma. Waɗannan Su ne da ire-irensu wurin wanda ba mu san suwaye ba ma, don suna nan a cikin al'umma masu irin wannan martabar. Shi ne Allah yake cewa man yuɗi illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Ba mai bin bayan annabawa sai siddiqina. Allahumma ja'alna minhum. To.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Abinda zaka ambata ya Rasulullahi na labarin kakanka Annabi Ibrahim, iz qala li abihi, lokacin da ya ce wa babansa ya abati, ya kai babana, ya ce bitta'i iwadin an ya abati, iwadin an ya il idafa, ya abi ne asali, ya abi, yar wannan ta irafa sai aka ɗauke ta, sai aka mai da ita ta ina take a cikin ya abati, ai babu ita. To wannan tar yar nan ce aka canja. Shi yasa mai tafsiri ya ce la yujma'u bainahuma, ba a hada su, ba za a ce kuma ya abati ba ka sake dawo da yar, to ba ita ce aka ɗauke ba da aka mai ita ta, kuma sai ka sake dawo da ita kuma ga musanyanta a wurin, ai kaga baka daidai ba. To ba a hadawa iwazi da wanda aka iwaza daga wurinsa. Yace ya babana. To a nan fa malamai sun yi duba kowa gwargwadon hasalin yanda ya kalli abu akan mahaifin Annabi Ibrahim. Shin mahaifin Annabi Ibrahim wanda ake ta magana a cikin Alkur'ani, wanda Allah yake cewa Annabi Ibrahim ya baba ya baba, shine wannan koko wannan kanin mahaifin Annabi Ibrahim ne? To akwai maganganu guda uku, matafiya ta malamai guda uku. Wasu suka ce a'a, wannan ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne na asali, kanin mahaifinsa ne. Me yasa? Sai suka kawo hujjoji guda uku. Suka ce na ɗaya, akwai hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa ni na fito daga tsatso tsatsarka zaɓaɓɓe zuwa zaɓaɓɓe, daga zaɓaɓɓe zuwa zaɓaɓɓe, daga zaɓaɓɓe zuwa zaɓaɓɓe. Don haka idan to aka ce to kaga har zuwa Annabi Ibrahim kenan tsatsan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗahiri ne, hakan yake kuma. To in haka ne, to shi Azara idan kafiri ne gashi yanda aka same shi, to kaga kenan wannan magana an ci karo da wannan hadisin kenan. Wasu sai suka ga wannan kara, sai suka ce to wannan ɗaya daga ciki magana da ake ganin ba mahaifin nasa ba ne ba tsantsa. To in ba mahaifinsa ba ne, sai aka ce to me yasa aka kira shi da kuma ya babana? Aka ce eh, a Alkur'ani akwai abubuwa guda biyu waɗanda ɗaya a al'adance, a larabce yanda tsarin magana yake, ko ba a larabce ba ma ko a hausance za a gane cewa ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne. Ta yaya? Cewa idan mahaifin mutum ne sai a ce babanka kawai a shiru, amma in aka ce babanka wane, to ba shi ne mahaifinka ba kenan, ƙanin uba ne. Idan babanka ne, babanka kawai za a ce a shiru. Da an zo an ce babanka na kaza ko babanka, da an yi irafa, to lamari ya lalace. An gane? An tashi daga baba na gaske. To nan kuma an ce iz qala li abihi Azara, yayin da ya ce wa babansa, babansa fa Azara, kenan an nuna ba babansa mahaifi ba, babansa Azara. Kenan wannan ya nuna cewa ba mahaifin nasa ba ne, dan uwan mahaifinsa ne. Shi yasa aka yi wannan. In aka ce to a nan ai ba a ce Azaran ba, a nan aka ce ai ƙa'idar Qur'ani ce, ai duk inda aka yi kaidi da kuma inda aka yi idlaki sai a ɗauki mutlaqin a je a ɗaure shi wajen mai kaidin. Shi haka abin yake dama. Wannan kenan. Hujja ta biyu, ta uku wadda ta tafi waɗannan ƙarfi shine cewa ya zo a cikin ayoyi guda biyu na Alƙur'ani inda ake cewa aka sa wa ƙanin uba, aka ce masa uba ɗin kai tsaye, kuma kowannen kowa ya san ƙanin uba ne. Annabi Yaqub lokacin da ya zo rasuwa, da ya tara ‘ya'yansa sai ya ce musu mata abuduna min ba'adi, idan na mutuwa za ku bautawa? Ƙalu, sai suka ce na abudu ilahaka, Ubangijinka za mu bautawa shine Allah, wa ilaha aba'ika, za mu bautawa ubangijin mahaifanka. Shi Annabi Yakubu kenan fa, mahaifansa, an ji mahaifansa. Sai aka ce Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Mahaifanka da Ibrahim, to kakansa ne wannan kaga, amma an kira shi mahaifi, to an jira maka kaka akan ce masa mahaifi. To sai aka ce wa Isma'ila, To annabi Isma'ila baban annabi Yaqubu ne? Annabi Ishaqa ne baban annabi Yaqubu. Annabi Isma'ila dan uwan baban annabi Yaqubu ne. Da annabi Ishaqa da annabi Isma'ila mahaifinsu ɗaya. Shi annabi Yaqubu dan annabi Ishaqa ne. To in suka ce za su bauta wa babansa Ishaqa sai a ce kakansu kenan. To Isma'ila kuma fa da suka ce kanin uba kenan, a nan ya zama me? Uba. Aba'ika ya zama uba. To wannan dalili kenan da wasu suke ce ana cewa kanin uba uba. To nan ma kanin mahaifi ne aka ce masa uba. Wannan magana ɗaya kenan. Magana ta wasu suka ce a'a, Allah tunda ya ce uba to mahaifin nasa ne na hakika. In aka ce musu to ya maganar ma'aiki kuma da yake cewa ya fito da sifa, ce eh tana nan ita ma. Ta ina take nan? Ai abin da annabi ya ce a ƙarshen hadisin cewa ban fito daga ruwa wanda yake wanda ba daidai ba, min sifahil jahiliya. To ko shi wannan din da aure yake tare da matarsa, shi Azara din a sannan ma, kuma a sannan yana cikin addinin baya kafin ya shiga wannan. Annabi Ibrahim sai da ya kira sannan ya ki ansa ko. To sanda zai yi kira, ya kira shi kafin ya ki ansawa, tuni annabin ya wuce cikin wani tsatsan na ɗansa wanda shi mumini ne. Da aka kaga wannan. To wannan magana ta biyu kenan. Magana ta uku, waɗanda suka kalli wannan suka kalli wancan, suka ce to Allah ya ce dai li'abihi gashi ga babansa kamar yadda aka faɗa, in an bar shi a baban nasa na hakika yayi, amma ga waɗancan maganganun su ma suna da ƙarfi fa, tunda yana iya yiwuwa ɗin ƙanin uba ne, saboda gashi ana samun ƙanin uba ya zama uba. To yaya? To a ce Allahu a'lam mana, a karanta shi yanda Allah ya faɗa, kamar irin su kafiye ɗin nan da ya koma wato mushkilu kenan, cewa mahaifinsa ne Allahu alamu, a ba shi ne mahaifinsa ba Allahu alamu, amma dai ga abin da aka faɗa ko wane ne ma. Me ya faru? Ya abati, ya ce ya abati, ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Annabi Ibrahim ya fara kira zuwa ga Allah. Wanda ya fara kira shine baban nasa wannan. Yace ya abati, ya kai babana. Dubi usulubin kiran masu kira, su ringa koyon kira mana daga Alkur'ani, su daina ɗaukar gaban gabaran kawai kiran su yadda suka gana ma haka za su yi shi. In dai mutum yana so ya zama koyarwa ta Alkur'ani yake bi, to ya kira irin na Alkur'ani lokacin kira zuwa ga Allah din. Dubi nan fa, shi Annabi Ibrahim ya san wa yake kira, ba ma yana kallon yana kan addini ba, domin abin da ya lissafa ba wanda ke kan addini zai yi shi ba. Yace ya abati, amma ya ce ya babana, bai ce baba ba kawai, ya abati kira ne na shafaka da tausayawa da jin kai da lankwasawa. Ya abati, sai ya ce lima ta'budu ma la yasma'u. Kiran sai ya zo da shi wani latifin kira ta hanyar istifhami, bai ce la ta'budu ma la yasma'u ba, kakka sake ka bautawa wanda baya ji ba, a'a lima ta'budu, kaka kake bautawa ma la yasma'u, wanda baya ji, wala yubsiru baya gani, wala yughni anka shay'a, kuma baya iya wadatar da kai da komai. Kuma sai ya sa wa'azin da tambayar da siga ta hankali, wanda duk inda amsa take, in dai shi zai ba da ansar iya wannan tambayar, ba wata amsa sai musulunci. Tunda da hankali ka san shi wanda bai san Allah ba, shi sai ake son a ilimin hankali sosai a cikin addini, wanda shi kwata-kwata bai yarda da Allah ba, in kana so ka ce akwai Allah, ya za ka gaya masa? Aya za ka jawo, to shi ya yarda ma ayan ma, ko hadisi za ka ja, duk ba ruwansa da waɗannan. To ta yaya za ka fuskantar da shi? Ya kamata malamai su samu irin waɗannan iliman waɗanda suke. Sai ce babana, yaya kake bauta wanda la yasma'u, idan ka je kai kirari kai kirari bai ji ka ba. Shi ko Allah an kai kirari sai ya jinjina maka, yana jin ka. Wala yubsiru, ba abin da yake iya gani, in ka je kai sujada bai gani ba, ka ƙi bai gani ba, kai bautar bai san kayi ba dan da bai gani ba, ka ƙi bai san ba kai ba. Kaga wannan ai hankali ne. Ya kake bautawa wannan? Wala yuguni an ka shay'a, ya kake bautawa wanda ba abin da zai maka, a sa ma ya sanin to ba abin da zai iya maka. To da Allah ne ya amsa.
Ai kaga amsa sai dai san rai kuma ka ce dai duk da haka ai shi wannan shine abin bauta, to na me? Annabi Ibrahim so yake ya waiwayo wurinsa, ya ce to waye mai ji, mai gani, mai yin komai din? To da ya ji bayani kuwa. To bai wannan ba. Haka Annabi Ibrahim kiransa na farko kenan ga Azara. To.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya abati, ya ce ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, haƙiƙa ni wani abu daga ilimi ya zo min. Kaga bai ce kai jahili ba ne baka da ilimi, a'a ni kai ma kana da irin ilimin ka, amma ni ka ji irin ilimin da ya zo min, wani abu daga ilimi ya zo min malam ya tuka, ba irin wanda ya zo maka ba, shi bai zo maka ba, ni irin wanda ya zo min shine ilimin kadaita Allah ya zo min malam ya tuka, abin da shi kai bai zo maka ba. Fattabi'ini, ka bi ni mana, ahdika siratan, in shiryar da kai tafarki sawiyan mustaqima madaidaici, wanda idan ka bi shi tan kana tafiya har ka je wajen wanda kake bautawa din. To.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya abati, ya ce ya kuma cewa da ya babana, la ta'budu shaytan, kar ka bautawa shaytan. Ya ake bautawa shaytan? Wanda yake so in yi tambaye ya ake bautawa shaytan, sai kace to ya ake bautawa Allah? Ba binsa kake ba Allah? To shi ma shaytan din haka binsa kake, shine bauta masa. Da'a ta Allah ba ita ce bautarsa ba? To shi kuma wanda duk shaytan ya kira ka zuwa abin da Allah baya yi, ka bi shi ka bauta masa. La ta'budu shaytan inna shaytana, ya ce kaga shaytan kana lirrahmani asiyan, lalle shi shaytan mai tsananin sabawa Allah ne. Idan ka bi shi kai ma abin da zai ka kenan. Duk wanda ya ɗauki hanyar shaytan to kai ka san inda shaytan za shi yi, ƙarshen shaytan inda za shi kai ka sani. To ta ina za ku rabu kuma bayan kuna tare? Kama inda za kan kenan. Allah kiyashe mu. To.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya abati, su huɗu yana kiransa bawan Allah duka kuma da ya abati, ya abati, ya abati, saboda kamar yana nuna wannan magana ta ɗa da uba ce fa. Ɗa mai ƙauna wurin mahaifin ko mai ƙauna wurin ƙanin mahaifi shi yake magana, ka saurare ni. Yace inni akhafu, ina jin tsoron an yi masaka azabu minar rahmani, ina jin tsoron kada azaba ta shafe ka daga wa, bai ce minal jabbari ba, sai ce minar rahmani, daga Ubangiji ar-rahmanu. Yana a sannan kuma yana magana da shi mahaifin ko kanin mahaifin, yana kuma a zuci yana magana da Allah. Domin ar-rahmani da ya ce wa Allah yana son ya rahama ya shigar da shi kanin mahaifin kenan. Bai ce minal jabbari ba, bare kuma ya haɗu da jabbarancin Ubangiji ya ƙara tsaurare masa. Sai ya ce minar rahamani, yana tawassali da sunan Allah ar-Rahman ya shiri uban, yana magana da uban a matsayin kira, yana kuma kai ƙara wurin Allah. Shi yasa ya ƙi kawo wani suna na Allah sai na ar-Rahmani, dan ya ji kansu a wannan halin, ya zama ya an karɓi kiransa. Yace fatakuna li shaytani waliya, idan ka zama ka bi shaydan ka bauta masa, to lalle azabar Allah za ta same ka. In ko azabar Allah ta same ka, kunta waliyan li shaytani, ka zama mai ƙariban wali, daga waliyu ne na kusanci ne, sai ka zama makusancin shaidan a ranar lahira, wanda kuma ya zama makocin shaidan ai ya bani uku ya lalace. Ko kuma na daga taimako annasiru, alwaliyu annasiru, kuma sai ka zama mai taimako a shaidan a nan duniya. To kuma wanda ya zama ya taimaki shaidan, to ai shi ba can shaidan din zai huɗu ba zai kira shi ce to ina kake, ina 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 wa. Allah kiyashe mu, ba ma tare da shi insha Allah. To.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا.
To, duk wannan kiran da Annabi Ibrahim ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi, ya abati, ya abati, ya abati, wannan ce amsar shi abati ɗin. Ƙala, sai ya ce wa Annabi Ibrahim, aragibun anta, yanzu kai kyama kake an alihati, kai ya Ibrahim, kana kyamar wannan gunkin nawa abin bautar tamu, Ubangiji mu shi kake kyama ya Ibrahim? La illam tantahi, idan baka tike, in baka bar, idan baka ajiye wannan magana da kake yi ba, la arjumannak, wallahi sai da ya rantse, sai na jejjefe ka, ko jifa ta magana za ka ji abin da baka saba ji ba ko baka taba ji ba, ko jifa ma na kashewa, la arjumannak, zan jefe ka. Wannan shine amsarsa. Bai tsaya nan bai ce fahjurni maliya, tafi ka bani wuri, nesa da ni, shine fahjurni maliya, tafi, tafi kan ƙara ganin ka. Wannan shine amsarsa. Me amsa shi Annabi Ibrahim kuma bayan wannan maganar da baba yayi?
قال سلام عليك.
Allahu akbar.
سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Ƙala, sai ya ce salamun alaik, na barka lafiya baba, na gama abin da zan gama, kuma Allah shi zai yi abin da zai yi, kuma ba zan tsaya mai ta jayayya da kai ba, balle har aka yi gajifa. Salamun alaik, na tafi, na barka, na barka lafiya. Sa'astaghfiru laka rabbi, kuma ban ƙyale ka ba, ko da jikina baya tare da kai, zan tafi in ta nema maka gafara Ubangiji na. Innahu, dan na san lalle shi Ubangiji, kana bi hafiyan, ai Ubangiji mai yawan baiwa gare ni ne, yana ji na, mai kuma amsa abin da na roƙe shi ne. Ina tsammanin zai amsa mu akan ka. Kace sannan bai ga Allah bai sanar da shi cewa shi dai wannan da yake kira ba zai zama na Allah ba, sai ya tafi a haka. Shi yasa aka ce ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahima la'awwahun halim. Istighfarin Annabi Ibrahim da yayi, an ce yayi din, ya nema masa gafara. To sai Allah yake cewa istighfarin da yayi lokacin da yayi, lokacin alƙawarin da yayi ne, sa astaghfiru laka rabbi, shi ya cika. Yace amma yayin da ya bayyana ta hanyar wahayi cewa lalle baban nasa aduwwun lillahi ne, tabarra'a minhu, sai ya bashi bashi. Wannan shine abin da ya faru. To.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Wa atazilkum, sai ya ce shikenan zan bakku, ba ma kai ba, dukkanin gaba ɗaya waɗanda kuke wannan bauta zan tafi in bakku. Shine lokacin da ya ce inni zahibun ila rabbi sai hadin, na tafi wajen Allah, na ƙyale ku. Yace wa ma tad'una, zan bakku da duk abin da ai ta'buduna, abin da kuke bautawa min dunillahi ba Allah ba. Wa ad'u rabbi, in tafi in je in ci gaba da bautawa Ubangiji na. Asa ai tabbas wannan asa din a matsayin tabbas take, asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, tabbas ba zan kasance tababbe daga barin bautawa Ubangiji na ba, kamar yadda ku kuka zama tababbu a bautawa ubangijin da ba Allah ba. To.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Falamma atazalahum, yayin da ya rabu da su din, ya tafiyarsa, wa ma ya'buduna min dunillahi, ya rabu da duk abin da suke bauta, ko ganin sa baya yi, wanda suke bauta ba Allah ba, ya tafi zuwa ardul muqaddasa, tunda kamar inda yake cewa najjaynahu wa luta ila al-ardi allati barakana fiha lil alamin wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba nafila. Haka Lokacin da Annabi Ibrahim ya bar waɗannan mutane gaba ɗaya shine lokacin da shi kuma Allah ya masa baiwa da ya haifi Ishaqa, sannan bai haihu ba, ya haifi Ishaqa, Ishaqa ma ya haifi ɗa Yaquba. Yace duk ƙarin daɗi daga wurinmu. Wa habna lahu, sai muka bashi ibnaini, 'ya'ya guda biyu, muka bashi Ishaqa wa Yaquba dan su ɗaya bakewa gare shi. Wa kullum da Annabi Ishaqa da Annabi Yaquba ja'alna, ba wai 'ya'ya kawai ba, ba da 'ya'yan wani abu ne, amma ba 'ya'ya kawai muka bashi ba, kowanne da muka bashi shi ko muka sa shi annabi ne. Ai wannan baiwa ta isa.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Wa wahabna lahum min rahmatina, kuma muka ba su da Annabi Ibrahim din da Annabi Ishaqan da Annabi Yaquba, muka ba su min rahmatina, daga rahamanmu bayan annabtar. Shine aka ce an ba su kuɗi, an ba su zuri'a, an ba su kwance hankali, an ba su duk abin da dai rayuwa take nema an ba su. Wato an haɗa musu ga annabta, rahamar lahira, ga kuma rahamar duniya. Min rahmatina, tunda an ce a bayan mun ji an ce kullun za Allah nabi'a, to kai ka san min rahmatina ko ba annabta bace, kuma annabta in dai daraja ce ta lahira ba a kai ta ba. To an ba su annabta kuma min ba su rahmatina, zuri'a kenan da dukiya. Shi yasa Ali dan Abi Talib yake cewa almalu wal banuna harsu dunya wal baqiyatu salihati harsul akhirati wa qad yajma'uhum Allahu li 'abdi. Da 'ya'ya da dukiya waɗannan su shuka ce, iri ne da kayan marmari na duniya, Allah yana iya ba wani wannan, amma baqiyatu salihati, ayyuka da'a na gari wanda Allah yake so, shi kuma sai ya ba wasu bai bashi wannan ba. Sai ya zama wani yana da ɗimbin bi na Allah amma bai da kuɗi, bai da zuri'a. Wani kuma yana da kuɗi da zuri'a amma ba bin Allah. Sai ayu da ce kuma Allah yakan iya haɗa wani duka biyu. Sai addu'a shi Allah ya haɗa mana ko mu tafi can ɓangare ɗayan da mu ƙyale wannan ɗin. To nan ma dai kaga an ba su annabta kuma wa habna lahum min rahmatina, kamar wannan magana biyun kenan. Shi yasa ma nan mai tafsiri da ya ce rahmata sai ce almalu wal walad su ne rahmatina waɗannan tabi'u. Waja'alna lahum lisana sidqin, kuma muka sanya musu harshe na gaskiya yake tabbata a kansu fil akhirin, a cikin mutanen ƙarshe. A wacce aya waja'alni lisana sidqin fil akhirin, haka ya ce ka sanya ambato na gari ya tabbata a wurin mutanen ƙarshe a kaina. To haka waɗannan ɗin ma suke. Duk wani wanda yake na wani addini ba na musulunci ba, yana ƙoƙari ya jingina kansa zuwa waɗannan da aka faɗa. Yace shi ai su ai jikokin Annabi Ibrahim ne, Yahuda haka suke faɗa, Nasara ma haka suke faɗa. To kaga harshe mai kyau kenan. To
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Wazakur da ya annabin rahama, ka sake ambatan Annabi Musa a cikin wannan littafin. Innahu, Annabi Musa ya tabbata ya kasance kana mukhlisan ko mukhlasan, da an karanta kira'a ce, ya kasance mukhlasan wanda Allah ya tsantsance shi, ya tsarkake shi daga wurinsa, tsarkaka daga Allah, Annabi Musa. Ko mukhlisan ya zama mai tsaba ikhlasi shi a karan kansa. To duka su ne din, ai shi ne din ne. Wa kana rasulan nabi'a, kuma ya zama manzo ne shi kuma annabi ne. Dan akan zama manzo, akan zama annabi ba manzo ba, sai dai duk manzo annabi ne, ba duk annabi ne manzo ba. To
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
wana dainahu, mun kira shi, shi Annabi Musa, muka ce ya Musa inni ana Allah, shine kira ta daga ɓangaren janibi ɗoril aimani, ɓangaren wato dutse na daman shi Annabi Musa. Aka ce abu na dama, da dama da hagu su ba su da kwatance, sai dai daman me ko daman wa. Yanzu wannan gidan aka ce a dama yake, to daman me? Idan na taho ta nan gashi a dama, to idan na taho ta nan ko ba, idan nan nake yi ba hagu ba, to ai shi gidan shi a tsaye yake, shi daman ya danganta da shi abin da aka damanta da shi.
To shi ma an ce shi ma dutsen da aka gana da Annabi Musa janibi duril aymani na dama, ɓangaren daman dutsen. To wace daman? Daman shi Annabi Musa ai ya taho daga Madiyana ne. To shi dutsen yana damansa a tahowa daga Madiyana kenan. Wa qarrabnahu, muka kusantar da Annabi Musa najiyan, yana wato yana abokin ganin mu, muna ganawa da shi a wannan wurin. Allah ya gana da Annabi Musa a ƙasa, a nan inda yake faɗa. Ya gana da Annabi Muhammadu a sama sallallahu alaihi wasallam, ya gana da shi a can, ya gana da Annabi Yunus a ruwa imana. To da ƙasa da sama da ruwa saura ina? Shikenan sassan da ake da shi. Me ya ganin? Ai da ya shiga zannunu in zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alaihi fa nada fi zulumati alla ilaha illa anta. Gani yake a sanan ba Ubangiji sai kai. Ai munajati ne, gani ne a nan. Subhanak, baka ya ce fastajabna lahu ba wa najaynahu min al-gam wa kadhalika nunjil mu'minin wa qarrabnahu naji. Anan dai kaga Annabi Musa Allah ya bashi abu shida cikin wannan ayoyin guda biyu. Farko ya ce innahu kana mukhlisan, ne ikhlasi ne shi ko wanda aka tsarkake ne shi, kaji ɗaya kenan. Wa kana rasulan wa kana nabiyya, ya zama annabi ne shi bayan annabta ko manzo ne. Guda nawa kenan? Uku. Wa nadainahu min janibi duril aymani, ga kira daga Allah, ko ba ai gane ba kiran ma wani abu ne ai, ya ji kiran Allah. Wa qarrabnahu najiyan, kuma mun kusantar da shi yana mai gane da mu bayan kiran, kuma mun gana da shi, an yi gane, an mai tsawo ma kuwa har yayi ta bayani ba. To wannan shine, to biyar kenan, a'a biyar kenan. To ga na shidan nan malam zai ja.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Wa wahabna lahu, kuma mun masa kyautar daga rahamanmu, kyautar me? Akhahu badali ne wannan. Mun masa kyautar akhahu Haruna, dan uwansa Haruna a matsayin annabi. To shi ma wannan dan ana cewa babu wani ceto da aka taɓa yi a duniya wanda ya fi irin ceton Annabi Musa ga Haruna a duniya, ba lahira ba. To me ceto? Cewa a bawa wani annabta, Allah ya ce an bashi. To wa habna lahu min rahmatina akhahu Haruna, Allah yana ƙirga bai wadda Allah ya yi wa Annabi Musa da wannan a ciki, cewa ya nemi waje alli waziran min ahli Haruna akhi, ka sanya shi shi ma annabi ne. Allah ya ce ka je ka duki ta rasulaka ya Musa, mun bashi annabtar. To wannan shine abu na shida wanda aka faɗa a nan. To
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Wadhkur fil kitabi Isma'il, a dai wannan Qur'anin naka ya annabin Allah, ambata wa al'ummarka ambatan Isma'ilu. Annabi Isma'ilu annabi ne na Allah, shi ma dan Annabi Ibrahim ne. Allah ya masa, ya wasa shi da girman da ya bashi, shi ma ya ce innahu kana sadiqul wa'adi. Hakika Annabi Isma'il ya kasance mai cika alkawari ne, shi kuma aka ɗaga shi da cika alkawari, a sima cika alkawari, ya cika alkawari mana. Mahaifinsa ya ce zan yanka ka, ya ce ka aikata abin da za ka. Sannan ba a tafi wurin yankan ba. Yanzu wani ɗa ba yanka ba kai ga yankawa ba sai ka neme shi ka rasa ba. Ko ya ce ya yarda ya ji nauyinka, in an jima can an jima ce ina yake ba gan shi ba. To shi ko ya cika alkawari, lokacin yankan yayi, ya ce mu tafi, ya ce to, aka tafi, ya ce kwanta, ya ce to, ya kwanta, ya ce bari in ɗaure idanka don kanka ga ya ce aka ka ɗaure. Ya ɗauko wuƙa zai yi, yana murmushi, ba firgita ba komai. Sadiq alwa'adi, ya cika alkawari. Amma fa shugabanmu Annabi Muhammadu shine asdaqu, mafi cika alkawari da duk wani wanda ya cika alkawari, sallallahu alaihi wasallam. Cika alkawari a menene Allah yake yaban cika alkawari? Akan meye Allah yake Wasa bawa in ya cika alkawari. Alkawari kala biyu ne. Alkawari na farko wanda za ka cika shi Allah ka cika masa alkawarin da kai da shi ko ya ɗora maka ya ga ka zo da shi ne ka cika alkawari. To cikawa Allah alkawari shine abu na farko. To ka ɗauko wannan na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗora wa Annabi Muhammadu cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da na turo ka da shi. Har ma ya ce in lam tafa alfa ma ballagta risalata. Ya aka yi to wannan alkawari ne Allah ya ɗora Annabi Muhammadu. Da Annabi Muhammadu ya tsaya da cika wannan alkawarin sai da Allah ya ji tausayinsa. Ya ce ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Saboda mun ɗora maka aike kake wannan kai wannan, ba mu ɗora maka ba mu ce ka ci gaba da wannan don ka wahala ba, kanka wahala ya isa haka. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asma. Kashe kanka zaka ya rasulullahi. Ya shiga, ya shiga, ya tafi, ya tafi a cikin abin da Allah ya ce ya tsaya kai. To annabi ya cika alkawarin da Allah yake nema a wurinsa siddiqan. Sannan kuma a wurin cika alkawari akan bayi dama wannan ba a magana. Ka aje maganar mumini ma cewa wannan alkawari ma wani iri ne ba a cika masa ba, kafiri ma ba a saba masa da ma baya tare da Allah. Cika alkawari kuma kala biyu ne, akwai wafa'ul ahadi, akwai alwafa'u kawai. Kowanne annabi yana martaba aliya akai. Yanzu lokacin da Abu Jandal bayan an yi sulhul Hudaybiya cewa duk wanda ya shigo musulmi annabi zaka dawo mana da shi wurinku, in ya dawo daga Maka in ya musulunta ya zo sai ka ce ya koma wurinmu, ba zai zauna a wurinka ba. Kai kuma wanda ya kafirta in za a kafirta a wurinka in ya je wajenmu ba zai dawo ba. Akan haka aka yi sayin aka sa hannu, annabi ya alkawari. Abu Jandal ya musulunta ya raƙo ya fito ya shigo gaban annabi ya ce gashi na musulunta ya rasu da ka bani. Ya ce a'a, kai zaman ka da imaninka amma tashi ka koma. Saboda ya alkawari. Abin da ya yi wa annabi kika ka sai wannan Ummu Kulsum. Ummu Kulsum yar Uqbatu dan Abi Mu'ayt, wannan wanda ya jefa mahaifar abin nan ɗin nan a cikin akan annabi yana sallah, wanda ya tsananin kin annabi. To yarsa Ummu Kulsum musulma ce amma bai sani ba, matashiya kyakkyawan yarinya amma ta musulunta bai sani ba. Annabi ya hijira tana cikin bakin cikin baya za ta yi saboda kawai kashe ta za a yana faɗa. Ana nan ana nan sai aka je yaƙin Badar sai aka kashe baban nata. Ana kashe baban nata tana ƙoƙarin shiri ta tafi ta tafi, sannan sai aka zo aka yi sulhu Hudaybiya cewa duk kafirin da ya musulunta in ya dawo ma sai an mai da shi. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka yi ta taso mata ƴaƴan manya suna santa kafirai, sai ta ce a ban gama bakin cikin babana ba, nan ko fakewa ta yi da wannan. Wata rana ta samu hanya ta yi niƙabi ta hau doki ta shiga maza sai ta ɗau hanya sai Madina. Allah ya kai ta kuma ta raba dukkan haɗari kowane iri ta ratsa shi, ta ba komai ta tafi wajen annabi, ta je ta faɗi gaban annabi, a ta zo tana musulma. Ya ce yaya? Ta ce gashi na yi imani da Allah. Ta faɗi duk tarihinta da irin haɗarin da take to. Sahabbai gaba ɗaya suka ce ai sai a barta. Annabi ya kalli sama ya kalli ƙasa, ba zai keta alkawari ba. Sadiqul wa'adi yi haka yi haka can sai Allah sai ya sauko da aya. Idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinuhun Allahu a'lamu bi imanihin fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Shi ne bai warware ba, sai shi wanda yake alkawarin dan shi shine ya ce ni na warware, kar ku mai da ita wajen kafirai. Sannan annabi ya batta sallallahu alaihi wasallam. Abul Buhturi Yana cikin waɗanda suke manyan kafirai da a lokacin da aka matsawa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rubuta takarda a lokacin cewa a matsan shekara 3 ba za a sayawa da su Annabi komai ba, ba za a ba su abinci ba, ba za a yi da su ba. Suka shiga cikin yunwa saboda an rubuta takarda an rataya a Ka'aba kan wanda ya yi wannan. A ƙarshe Abul Butar yana cikin wanda suka ce ba mu yadda ba a warware alƙawarin nan. Yana kafir ko ba musulunta ya ba. Aka zo aka warware takardar. Da aka zo yaƙi na Badar sai Annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abul Butari yana cikin nan da waɗanda aka tilasta kada ku kashe shi in kun gan shi, wa fa'al li ahadihi. To abin tambaya shine irin wannan cika alƙawarin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake da shi da kuma wafa'i irin da shi. Abin da ake cewa wafa kai, wafa'ul ahadi shine cika alƙawari in an yi. To wafa kuma ba shi ne tuna baya, kyakkyawar tuna baya. To Annabi ya fi kowa wannan. Abul Butar ya abin da ya faru ya tuna baya. Abubakar radiyallahu anhu da Annabi yake cewa duk wanda ya yi mana wani abu na baiwa na taimako mun saka masa, ya ce sai dai Abubakar, shi sai dai Allah ya saka masa. Yace ma na fa'a ne malu ahadin qaddu ma na fa'a ne malu Abubakar. Babu wani dukiyar wani mutum da ta taɓa amfana na a duniya gaba ɗaya irin amfani da dukiyar Abubakar taimu. Tuna baya. A wannan lokacin an wadata addini ya wata dukiya, amma yana tuna lokacin da Abubakar ya yi abin da ya yi. Annabi baya mantawa da baya da kyau, shine wafa wannan. Khadija radiyallahu ta'ala anha ta kasance wata rana Aisha Allah ya ƙara mata yarda tana tare da Annabi a daidai wani lokaci mai kyau da ta kalli Annabi ta ga yana cikin nishaɗi, kuma ta kalli irin aikin da take a cikin addinin musulunci da irin farantawa Annabi da take yi, sai ta ce Annabi, amma dai yanzu ya annabin Allah, ni dai yanzu ai ina gaba da Khadija ko? Sai tashi ne ya ce la wallahi, ya ce a'a wallahi, Khadija amanat bi hina kafara bi qaumi, ta yi imani da ni lokacin da jama'a ta suka ƙi ni suka kafirce mu, awatni hina rafadani qaumi, ta taro ni gare ta, ta taimake ni lokacin da duk jama'a ta suke cewa ba ruwansu da ni, ce kuma Allah ya bani zuwa ita. Tuna baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya manta baya. Ya kasance idan an kawo wani abu sai ya ɗauka ya ce wannan akai gidan wance da wance, dan sanda Khadija tana nan ƙawarta ce. Saboda haka mutumin kirki shi ke tuna baya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama akan cika alkawari sai dai a bar shi. Akwai wani hadisi amma da ifi ne da aka samu kamar yadda Abu Dawud ya fidda shi, cewa sun yi ciniki da wani mutum sallallahu alaihi wasallam, sai ya bashi wani abu sai ya ce to bari in je in kawo ma sauran. Ya tafi sai ya manta, sai bayan kwana 3 sannan ya tuna ya taho ya samu Annabi yana nan inda yake. Yace ya fatan ka wahalar da ni, ina nan tun da kwana 3 da ka bani. Amma hadisin da'ifi ne. To ala ayi halin dai Annabi sallallahu alaihi wasallama mai cika alƙawari ne inda yake nan yake. To wani abin tambaya, yaya Annabi yake a wannan bi masaba, wannan masaba, amma gashi shin an ji ambatan Annabi a wasa shi a cikin alƙawari kamar yadda aka ambaci Annabi Isma'ila nan a cikin Alƙur'ani? Akwai, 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 akwai inda Allah ya wasa Annabi da cika alƙawari fiye da nan, fiye da wannan. A ina ne? A nan kuma a cikin wannan ayar Allah ya ce wa zukur fil kitabi Isma'ila innahu kana siddiqan nabi'an. Ba ya wasa shi da siddiqanci da annabci ba? Kuma a nan yanzu mun ji ya ce wa zukur fil kitabi Ibrahim innahu kana sadiqal wa'adi. Eh? Annabi Musa mukhlisan, Annabi Ibrahim siddiqan, siddiqan nabi'a, Isma'ila sadiqal wa'di, Annabi Musa mukhlisan wa kana rasulan nabi'a. Haka yake. Ba Allah ya wasa waɗannan annabawan da waɗannan tadodin ba? To da ya ce wa Annabi innaka la'ala khuluqin azimin, me take nufi? Ya Rasulullahi, Kai siddiƙan ne, kai mukhlisan ne, kai sadiqal wa'd ne. Kana kan ɗabi'o'i. Ɗabi'o'in waɗanne ne to? Siddiƙanci, ikhlasi, duk waɗannan ɗabi'o'in na annaba kana kansu. Me khuluq ba waɗannan ba? To kuma naka kai ba ma irin wannan ba ne, naka azimun. Saboda haka Allah ya wasa annabi da duk ɗabi'o'in da ya wasa annabawa, to ya ce duk a kansu kake kai ya Rasulullahi, ba sai an ware ma ɗaya ba. Haka ya faɗa a Alƙur'ani kenan, khuluqun azimun nasa ne. Wannan menene ba khuluqun azimun ba? To shi kenan ya shige ciki. To alhamdulillah.